Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 16. Nasiba ta sauke numfashi, hankalinta ya ɗan kwanta. Sai da Rafi'a ta ga Nasiba ta samu nutsuwa ta ce, "Kamar yadda na ce, ina so ki san wane ne Rafik, ina so ki shiga rayuwar Rafik, ina so ki sauya duk wani abu da ya dangance shi. Ina so ki warware zare da abawan cikin gidan Lema. Akwai abubuwa da yawa da zaki fuskanta, akwai haɗari a cikin wannan aikin. Amma ki sa Allah a gabanki, ba zai baki ke kaɗai ba, sai kin jure kin daure." "Ba zan iya ba, ni Allah musu da zan miki wa'annan abubuwan? Saboda me zaki dinga bibiya ta cikin mafarki kina sa ni abubuwa?" Cewar Nasiba. Rafi'a ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke alheri ce." Cikin rashin fahimta Nasiba ta ce, "Ni alheri ce?" Rafi'a ta gaɗa kai ta ce, "Eh, ke alheri ce. Ba za ki gane ba yanzu, amma a sani za ki fahimci dalili na na gaya miki haka." Ta ɗan sassauto da murya ta ce, "Nasiba, Rafik yayana ne, ina son shi sosai. Rayuwar shi na cikin ɓata. Ki taimake ni ki min wannan aikin. Allah kaɗai zai biya ki." Nasiba ta shiru tana tunani. Tabbas ita shaida ce akan halin Rafik na shariya da kyaliya. Ita ma tana kwaɗayin jin labarin shi, kuma ta san tabbas yana cikin damuwa. Can ta ce, "Shi kenan, Allah ya mana jagora." Daɗi ya lulluɓe Rafi'a ta ce, "Na gode sosai. But one more thing, you must not tell anyone about your dreams and your mission. Kar ki gaya wa kowa. Komai kusancinki da mutum, ki min alkawari kin ji." Nasiba ta ce, "Insha Allah ba wanda zai sani. Na gode sosai, ki fara bincikenki da wuri. Ba mu da lokaci." Nasiba ta ce, "Insha Allah." Rafi'a ta mata sallama ta tafi. Daidai nan Nasiba ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi cikin bacci ta gyara kwanciyarta. Karfe 7:50 na safe. Ne na yi zamanki, bari in je in siyo kosan. A asibi, budurwa da ke aka ke tsaye a bakin titi siyan kosai? Yo menene, wa yake bi na bashi? Ni zan je, ba wanda yake bi na bashi. Nena ta ce, "Kawai sai aga budurwa kamar kina bin layin kosai?" Nasiba ta ce, "Ni kuma gani mara tausayi. Kina fama da masassara don kar a ce gani budurwa, sai in barki ki je siyan kosai. To ba da ni ba, kin ga tafiyata." Nena ta ce, "Ai sai ki yi, tun yaushe zazzaɓin ya sauka?" Nasiba bata tsaya tanka ta ba ta fita daga ɗakin. Nena kuwa ta ɗan gida. Ko minti ɗaya ba a yi ba waya Nasiba ta ɗauki ruri. Nena ta buga tsaki. Wani ɗan anacen ne ke kiran waya da farar safiyan nan? Sun mai da waya kamar wata Ramadana. Haka da dinga mita har wayar ta tsinke. Can ta hau ruri. Nena ta miƙe ta zaro wayar ƙarƙashin filan Nasiba ta latsa tare da cewa, "Hello? Assalamu alaikum. Sibin mu ni da ne ne." Nena ta ce, "La, Zaidu bawan Allah, kai ne?" Yayi murmushi kamar yana gabanta ya ce, "Eh ne ne, ni ne. Kamar kin san kiran nan naki ne." Ta ce, "Allah ko? In ka ji kira samu ne." Yayi dadiya ce, "Addu'a nake buƙata, an tura ni Ingila wani aiki, kuma zan yi sati 3 zuwa wata 1 a can. Shine muke bara addu'a." Ta ce, "Ai addu'a kullum a cikin ta muke. Allah ya kare ka daga sharrin masu jan kunne." Ya ce, "Su waye kuma masu jan kunne?" "Tab dijan, Turawa mana." Zai da ya dariya sosai ta ce, "Ahab, dariya ma na baka ko? Ai Turawa mugayen mutane ne, sai an haɗa su da li'ilafi Ƙuraishi." Sosai Zaid ke dariya, ya san idan ya biyo wani haka za ta dinga bashi dariya har sai ya yi missing flight ɗinsa. Ya ce, "Ni kam ina sibin mu?" Nena ta ce, "Ta je siyo kosai da biredi." Zaid ya ɗan yi jim. Nena ta fuskanci shirin Zaid. "Kai ma ka gani ai, gaddama tsiya gare ta. Sai da na ce mata ta bari in siyo, ta ce wai a'a, wai ba ni da lafiya ita za ta je ta siyo." Zaid ya ce, "Baki da lafiya ne ne?" "Zazzaɓi ne ya lulluɓe ni jiya da daddare, amma yanzu ya sauka na samu sauƙi. Nena ko za ki je asibiti?" "Kai ni raba ni komai asibiti, to na ji sauƙi." Ya ce, "To shi kenan ne ni zan tafi. Ki ce da Nasiba zan kira ta idan na sauka." Nena ta murmushi ta ce, "To Zaidin Sibi, Allah ya tsare ka, ya kare ka ya ba da sa'a." Giris ya rage daɗi ya kashe Zaid, ya ji daɗin wannan kalamai na Nene, ya ce, "Amin nenan mu." Kaskon mai ƙosai. Libabatu mai ƙosai ta shahara gurin suya ƙosai ga daɗi, ga tsafta. Gaban kaskonta mutane ne sosai suna jiran a soya a ba su. Nasiba na daga cikin masu jira. Ta yi tagumi daga gefe tana tunanin mafarkinta na daren jiya. Tana tunanin yadda za ta bullo wa lamarin. Ta ya za ta shiga rayuwar Arlema ba tare da taimakon kowa ba? Ta ya za ta san ko shi ba tare da ta tambayi Zaid ba? Allah ka kawo min mafita. Sama sama ta ji firar Libabatu mai kosai da wani ɗan dattijo da alama kwastoma ne, inda dattijon yake cewa, "Ni ban ga ƙawar faɗa ta ba yau, ai da tana gurin nan ba zan gaji da jiran layin nan ba." Libabatu ta yi dariya ta ce, "Ni ma ban ganta ba yau. Da tana nan da ta fara mita har yanzu ba a soya min nawa ba." Ko kuma ta ce ta riga ka zuwa nan. Dariya ya ce, "Aiko idan zan wuce gida zan biya gidanta in ji ko lafiya bata zo siyan kosai ba yau." Mai kosai ta yi dariya ta ce, "Anya mai gadin gidan Lema ba da amine na za a yi ba?"
Ya fashe da dariyar jin daɗi ya ce, ai tafi ƙarfi na. Nasiba ta yi kasake tana jin su. A ranta ta maimaita mai gadin gidan Lema. Is it possible gidan sa'ar Lema yake gadi? Dan tana da tabbacin a wuraren nan gidan sa'ar Lema yake. Kuma tabbas maganar nenan ta suke yi. Allah ya sa haka ne ma. Dan za ta fi jin daɗin aiwatar da aikinta tun wuri. Ba jimawa aka sa wa baba mai gadin gidan Lema kosan shi. Cikin sa'a aka zuba wa Nasiba nata. Baba mai gadi ya gaba, Nasiba tana bin shi. Ta ce, baba ina kwana? Da fara'a ya ce, lafiya lau jikata. Haka suka ci gaba da tafiya har Nasiba ta zo gida. Za ta shige kenan ya ce, jikata, dan tsaya mana. Cikin gidan nan zaki shiga? Ta yi murmushi ta ce, eh baba. Ya ce, to Amine na ciki? Na ji ta shiru yau bata zo siyan kosai ba. Ta ce, eh tana nan. Bata ji daɗi ba ne jiya da daddare. Ya ce, asha, dan Allah ki ce da ita mai gadin gidan Lema na sallama. Ba wai dan tana da tabbas ba ta ce, baba kai mai gadin gidan su Rafik ne? Ya washe baki ya ce, eh ai ni ne mai gadin su. Tun lokacin Ira kakan Rafik kenan. Murmushin nasara ta ce, baba bari in maka sallama da Nena. Ta shige gida. Nena ana sallama da ke. Nena ta ce, wa ke sallama kuma, wane ne? Cikin siga tsokana Nasiba ta ce, bazawarinki ne. Ke, zan saba miki fa. Ba dai Zaidu ba ne. Dan yanzu ya kira ya ce an tura shi Ingila zai yi aikin wata guda. Haka kawai Nasiba ta ji ba daɗi. Za ta yi kewar Zaid. Ta ce wani ne mai gadin gidan Lema. Nena ta yi murmushi ta ce, ɗan rainin wayo. Na san zuwa ya jaje na yau bai gani gurin siyan kosai ba. Nasiba ta ce, to fa, har kun saba da shi? Ko dai ko dai. Nena ta jefe ta da harara ta ce, bari in je mu gaisa. Nasiba ta yi saurin cewa a'a, bari dai in ce ya shigo sai in sheƙa mana koko. Nena bata ce komai ba, Nasiba ta je ta shigo da baba mai gadi. Bayan sun gama kalaci ya musu sallama, Nasiba ta ce, bari in raka ka baba. Ya ce, to jikata. Ya kalli Nene ya ce, to Amine ne? Allah ya ƙara sauƙi. Sai na sake zagayowa. Cikin wasa ta ce, idan za a dawo a dawo da makarin ciwo. Ba zai yiwu a zuwa ishe ni da ɗumin surutu ba. Gabaki ɗaya suka sa dariya.
A hanya Nasiba ta dinga jan shi da hira. Da yake baba mai gadi saurin sabo ne da shi, nan da na ya dinga bata amsa tambayoyin da take masa. A ranta ta ce, wannan ce hanya mafi sauƙi da zan san ko kai waye Rafik. Baba mai gadi ya ce, ke Nasiba, kin ga hake rako ni gida, na ja ki da yawa. Ta ce, la, baba har mun iso? Ya nuna gidan da yatsa ya ce, ga gidan nan? Gabanta ya yanke ya faɗi. Wani irin tamfatsetsen gida take gani. Gidan ya haɗu. A ranta ta ce, so this is where you live, Arlema. Baba ya ce, to ki koma gida Nasiba, sai na zo gobe. Ta marairaice fuska ta ce, baba na san Nena ta koma bacci. Idan ba damuwa in zauna a nan in taya ka fira. Benci ya ɗauko ya ajiye a gaban gidan. Ta zauna. Ya yi dariya ya ce, wace iri ya fira za mu yi? Ta ce, labari za ka yi ta bani. Wani iri kenan? A ranta ta ce, astagfirullah zan yi ƙarya. Ta sassauta murya ta ce, baba, labarin Rafik za ka bani. Makarantar mu ɗaya. Da ni budurwar shi ce, yana so na sosai. Amma rana ɗaya na ga ya sauya min. Ina son shi kamar me, amma lokaci ɗaya ya daina kula ni. Yanzu ko gani na yi ko kallon arziki baya haɗa mu. Shi ne nake tunanin ko yaudara ta yake yi dama can. Da sauri baba ya girgiza kai ya ce, kar ki ce haka yan nan. Rana ɗaya Rafik ya sauya wa kowa. Rana ɗaya kaddara ta gifta masa. Nasiba ta ce, baba ka bani labari, wane ne Rafik? Ajiyar zuciya ya ce, Rafik ɗa ne kamar kowa, mai fara'a da son jama'a. Daga nan ya shiga bata labarinsa. Tsab baba mai gadi ya kwashe komai ya bata labarin duk abin da ya sani game da gidan Habib Lema har zuwa zaman da suka yi a yau. Sosai Nasiba take kuka har da majina. Lokaci ɗaya tausayin Rafik ya lulluɓe ta. San bata ga laifin Rafik ba. Lalle shi abin tausayi ne. Lalle Rafik na buƙatar taimako. Baba mai gadi ya ce, Nasiba mun daɗe a zaune, ki tashi ki tafi gida haka. Baba, labarin Rafik na cike da abubuwan ban al'ajabi da mamaki da tausayi, yanda ka san a fim. Baba mai gadi ya ce, a taƙaice ma kenan. Zato zunubi, amma ina zargin matar uban shi Saudi. Ina ganin kamar duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan da sa hannunta. Ban dai taɓa cewa kowa komai ba. Da sauri ta ce, saboda me kace haka baba? Saboda ran da aka ce an kama mahaifiyar Rafik da kwarto a cikin ɗaki, Saude ce ta fito ta aike ni siyan salad. Kafin na dawo har an sake ta. Tun daga ranar komai ya sauya. Alhaji bai ƙara magana da kowa ba. Kin ga kuwa ai haka ba zai yiwu ba. Ko yaya ne sai an ɗan mai da magana. Amma ko maganar aka masa sai ya nuna bai ma san wace ce Aisha ba. Kin ga ko a nan akwai ayar tambaya. Sai magana karatun Rafik. Makarantar ku ɗaya, ke kin san irin ƙoƙari da fasahar da Allah ya bashi. Amma har yau ya kasa gamawa. Abokin shi Mahmud har ya gama bautar ƙasa. Kin ga nan ma akwai wata ayar tambaya. Sai maganar rasuwar Rafi'a. Mutuwa dole ce kuma tana kan kowa. Ana gobe Rafi'a za ta rasu ta fito da kula abinci ta zo har nan tana zolaya ta. Ta ce da ni, baba yau da hamma na zan ci abinci. Na ce ki ce sanwa kika yi wa yayan naki. Ta ce a'a, anti Saude ce ta dafa mana.
Daga nan ta shiga ciki, can sai ga ta ta fito. Na ce, "Har kun cinye?" Ta ce da ni bai ci ba, shi ya riga ya siyo nashi, ni kaɗai ce na ci. Ko na juye maka sauran a plate? Na ce, "A Rafi'a, na gode." Washe gari Rafi'a ta ce mana gagarin ku nan. Tun ran da Aisha ta bar gidan nan ban ƙara cin komai na gidan nan ba, dan ba bani ake ba. Ruwa wannan Saude bata taɓa miƙo min ba. Alhaji kuma bai taɓa cewa dan me yasa ba a bani abinci ba. Shi da a da yake matuƙar ganin girma na. Zaid kaɗai ne yake min ihsani. Da idan kin ga yadda muke wasa da dariya da Rafiq, abin ba a magana, amma yanzu komai ya jagule. Ni wallahi ina zargin Saudan nan, hankali na bai kwanta da ita ba. Nasiba ta natsu tana jin zancen baba mai gadi. Can ta nisa ta ce, "Allah ya saka wanda aka zalunta." Ya amsa da amin. Daga nan suka ji hon da ƙarfi. Jiki na rawa ya ce, "Ina zuwa." Ya shiga gidan da sauri ya wangale gate ɗin. Mima ce da Anisa a cikin wata katuwar mota. Mima ta harari mai gadi ta ce, "Uban me hana ka buɗe mana gate da wuri?" Ya ce, "Ki yi haƙuri." Tsaki ta buga ta figi motar da sauri. Nasiba ta ja da baya. Dan saura ƙiris ya rage su bi ta kanta. Sai da ya kulle gate ɗin ya dawo gurin Nasiba ta ce, "Baba, su waye wa'annan?" Ya ce, "Kanwa Saude ce da yarta. In suka yi wani abin sai ki rantse 'ya'yan alhajin ne. Ita Anisa na ji labarin har ta koma Anisa Habib Lema a makaranta." Nasiba ta jinjina kai ta ce, "Baba, bari in wuce." Nan suka yi sallama. A kan hanya Nasiba ta fara tunanin yadda za ta fara wannan mission ɗin nata. Har ta je gida tana saƙa da warwara. Ta rasa yadda za ta yi. Amma abu ɗaya ta ƙudurta a ranta, za ta taimaki Rafik. Za ta yi yadda Rafi'a ta buƙace ta da ta yi. Nan Allah ya cire mata duk wani tsoron abin da zai je ya dawo. Ta san it's not an easy thing, amma haka kurin zuciyarta ta amince duk halin da za ta shiga, za ta yi sacrificing kanta. She's willing to take the risk. Bayan jin ta bakin mai gadi da hujjojin shi na zargin matar baban sa Rafik, komai zai zo mata da sauƙi. A nan ta gane ba rayuwar Rafik kaɗai za ta shiga ba, rayuwar gidan Lema gabaki ɗaya za ta shiga. So help me God, ta faɗa a bayyane. Sai dai tambayar ita ce, ta ya za ta shiga rayuwarsu gabaki ɗaya? Zuciyarta ta bata amsa, bari in jira Rafi'a a mafarki. Da daddare sai juyi take yi ta yi mafarki, amma shiru ba Rafi'a. Washe gari ma kwata-kwata ba ta yi mafarkin komai ba. Kwana 3 a jere tana jira ta yi mafarki da Rafi'a, amma shiru. Ta ce wa kanta, "It seems like I'm on my own. Allah ka taimake ni." Ƙarfe 5:50 na yamma. Sannu ne ne, Nasiba ta faɗa cikin damuwa. Tun kwana 2 da suka wuce ne ke kwance, ta rasa me yake damunta. Ta ƙi yadda su je chemist, kuma ta ƙi yadda Nasiba ta gaya wa abbanta. Nasiba dai ta shiga wani yanayi. A iya wayanta bata taɓa ganin Nena ta yi koda ciwon kai ba. Cikin rashin kuzari Nena ta ce, "Wai uban me zaki ta sani a gaba ki zabga uban tagumi kina kuka? Iye? Ko kin ga na mutu ne?" Nasiba ta ce, "Nena, ni fa ban taɓa ganin kin yi ciwo ba." Nena ta ce, "Da yake ni wali ya ce sai in ƙi yin ciwo ko? Ko kuma kullum in ban da lafiya sai in zo in wani kwanta kamar wata ke a gurin. To ko ciwon ajali ne mai zuwa mutum farar ɗaya. To bari in bar miki wasiya." Da sauri Nasiba ta tashi ta shiga ɗaki ta bar Nena kwance a tsakar gida. Dan ta san ƙarfin hali kawai Nena take yi tana wannan maganar. Kuma idan ta biye mata sai ta sa ta kuka, dan bakin Nena baya shiru. Nasiba ta rasa yadda za ta yi. Ba ta son kiran abbanta dan ta san shi da damuwa. Yana iya kamo hanyar Katsina da maraicen nan. Ya za ta yi? Bata gama tunanin ba wayarta ta hau ruri. Da sauri ta ɗauka, ta ga plus. Alamun namba wace ce take kiranta. Ta ɗauka da sallama. A ɗaya ɓangaren ya amsa, "Wa alaikum salam Sibu muni da ni ne. Ya kike, ya karatu?" Ta ce, "Uncle Hafiz, alhamdulillah, ya aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, ina ne nan?" Kamar jira take ta fashe da kuka. Lokaci guda zai ya ruɗe. Me ya faru? Me ya samu ne ne? Wani abin da yake faruwa a Katsina? Ki min magana, Nasiba. Daga jin muryar shi ka san hankalinsa a tashe yake. Ta ɗan tsagaita ta ce, "Uncle Zaid, Nena ba ta da lafiya tun kwana 5 da suka wuce. Ina tsoron wani abu ya same ta. Ban taɓa ganin ta haka ba. Amma ta ƙi yarda mu je asibiti ko na gaya wa babana." Zaid ya ɗan yi shiru, zuwa can ya ce, "No wonder. Ran da na kira na ji muryar ta wani iri, ashe ba lafiya, kuma bata gaya min ba. Ai ba za ta gaya maka ba, dan Nena wata iriyar mace ce mai zurfin ciki. Ni ma dan ta ƙure ne na san cewa ba ta jin daɗi, amma har yanzu bakinta ya ƙi mutuwa." Zaid ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki tashi ki shirya za ku je asibiti a duba ta." Nasiba ta ce, "Uncle Zaid, ba za ta je ba. Nena is so stubborn." Ya ce, "Trust me on this, ki kai mata wayar." Haka ta miƙe ta kai wa Nena wayar. Nena ta amsa da sallama. Zaid ya gaida ta. "La, Zaidu bawan Allah, kai ne? Ya Ingilar?" Ya ce, "Alhamdulillah, ashe baki ji daɗi ba." Sai da Nena ta burga Nasiba harara kafin ta ce, "Kai kalau nake." "A'a Nenan mu, ga murya kenan. Ni dai dan Allah ki tashi ki kintsa, zan turo mota a kai ki asibiti. Dan Allah kar ki ce a'a." Ba yadda za ta yi ta ce, "To Zaidin Sibi."
Tunda yanzu magana ta kaɗai kake ji. Gabaki ɗayansu suka yi dariya. Ta miƙe da ƙyar ta shiga ban ɗaki bayan ta miƙa wa Nasiba wayar. Ku shirya, za a zo a kai ta asibiti. Ta ce, "Uncle Zaid, ina iya kai ta ni kaɗai, ba sai an zo ba." Ya ce, "Don't be silly, zan sake kira in ji jikin nata." Duk ya kashe wayar. Nasiba ta ce, "Allah sarki Uncle Zaid, our guardian angel." A karo na uku ya shiga laliban layin Rafiq. Sai ta kusa shiga sai ya datse kiran, dan yana fargaba abin da zai ce masa. Rafiq baya son irin haka, amma ya zai yi, he is the only choice. Can da ya yi shahada ya sake kiran wayar Rafiq. Ringing biyu Rafiq ya ɗauka, ya kafa a kunne ba tare da ya ce komai ba. Zai da ce, "Hello son, ya kake?" Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Barka da yamma." Zai da ce, "Ka ci abinci?" Mm, shi ne kaɗai abin da ya ce. Zai da ce, "Rafiq, ka tuna ne ne? Wacce kai wa granddaughter ɗinta assignment last week?" Kamar ba zai tanka ba ya ce, "Yeah, she's sick wallahi. She's been sick for days." A ran shi ya ce, "To me yasa kake gaya min? Allah ya sa ba cewa zai in je in gaishe ta ba, dan ba zuwa zan yi ba." Shiru bai ce komai ba. Zai ya ce, "Ka ji ai." Da ƙyar ya ce, "Allah ya bata lafiya. Amin. Rafik, so nake kaman wani abu. Dan Allah ka ɗauke ta ka kai su asibiti." Cike da mamaki ya ce, "What?" Zai dai saurin kwantar da kai. "Dan Allah, they need help. Kai su kawai za ka yi. This is all I'm asking for. Please." Da Rafik ya kashe wayar. Takaici ko ya kashe shi. Shi bai san me yasa Uncle Zaid yake yawan sa shi magana ba. An ba neman magana ba, ya za a ce kai su asibiti, wai suna neman taimako? To shi first aid box ne? Shi bai kai kanshi asibiti ba ne zai kai wasu? Ga Malesh baya nan. To ko dai ya kira musu ambulance. Amma Uncle Zaid ya fi ƙarfin ya sa shi abu ya ƙi yi. Biye da wani zaɓin da ya wuce miƙewa ya shiga mota. Daga gidansa zuwa gidansa Nasiba ya yi tsaki ya fi so dubu. Gashi yanzu ya fi minti 5 yana tunanin yadda zai shiga gidan, kamar ya yi kuka. Ya ciro wayar shi ya tura Uncle Zaid text, "I'm there." Don kwata-kwata baya son yi mishi magana a halin yanzu. Zai da ya saurin kiran Nasiba ya ce, "Ku fito, yana waje." Ita kuma ta amsa masa da yanzu za su fito. Ya tura Rafiq cewa ga sanan za su fito yanzu. And please, ka gaida mara lafiya yadda ya kamata. Please Rafiq, saboda ni. Tsaki ya buga a ran shi yana faɗin, wannan Uncle Zaid ɗin yana sa ni abin da ban yi niyya ba. Takaici ya hana shi tsayuwa, ya koma cikin motar ya zauna. Ba fa minti ɗaya ba Nasiba ta fito riƙe da Nene. Ta wawwaiga ba ta ga kowa ba. Daga can ta ga wata jan mota mai baƙin gilashi, da alamu ba kowa a ciki. To ina wanda Zaidin ya aiko? Ina ga bai ƙaraso ba, mu koma ciki. Duk wanda leƙe-leƙen da suke yi Rafiq na kallon su. Ganin za su koma ciki ya sa shi yin hon. Nasiba ta juya inda ta ji hon ɗin. Ta ga haske a cikin motar. Nan zuciyarta ta bata arlema ne a cikin motar can. Ta saki murmushi. Ko ba komai za ta samu shiga rayuwar shi. Ta ce, "Ne ga motar can." Wacce motar kalar gidan ga bakin windo ita kike nufin mu shiga?" Cikin takaici ta ce, "To ko Uncle Zaid ɗin ne zai sa a cutar da mu?" Da sauri ta ce, "Ni ba haka na ce ba. Mu je, ni kar ki kai ni gaba."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.